Jama'a masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na Shahara a Rayuwa. Shiri ne wanda zai kawo muku shahararru a cikin al'umma da kuma sana'o'i na Malam Bahaushe a yau da kullum. A yau insha Allah za mu kawo muku hirar da muka tattauna da Sarkin Fawa na nan jihar Kaduna, wato Alhaji Suleiman Sabo. Saboda haka ku biyo mu domin ganin yadda muka zanta da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo da saurare. To ga gidan talabijin na Tilawa TV ta yi tattaki domin ta zo ta yi hira da Sarkin Fawa har fadarsa. To yanzu dai ga mu ga Sarkin Fawan Kaduna, wanda insha Allah yanzu zai gabatar da kansa ga masu kallo da kuma saurare.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Suleiman Sabo, Sarkin Fawan Kaduna. Kuma ki ce kin ga a wuya kawai yanzu za ce a kin san sunan nama, za ki ce a cire miki malalacin nan, ko a cire miki cakali, ko takanɗar wuya, ko shafin wuyan, duka a ɓangaren nama ɗaya ne wuya. A waza kin za ki ce a cire min cikin a wazan nan, goshin ko taurin awaza. Kin ga duka a naman awaza ne. A karfata akwai jijiya, akwai tuwon karfata, akwai mashi guda biyu, babba da ƙarami, akwai kuma sawa. Duk sunan nama ne wannan. Kin ga kaman a cinya nama uku da suke da girma, to kin ga akwai bishi, akwai bantan bishi. In kika zo kan kundu, akwai tuwon kundu, akwai jijiyar shi.
Madalla.
To za ki ga cewa akwai, kin ga kundu ga jijiyar shi nan, akwai kusanya a jikin kundu duka. To in kika zo kan katara, akwai jijiyar katara, akwai farin makari, akwai sandan katara, duk sunan nama ne wannan. A rufi za ki ga akwai gadon baya, akwai takanda, akwai fatar rufin. To wannan duk wanda za ki je tambaya, idan kika tambayi mahaucin da yake sa nama a gaban shi ya yanka, zai nuna miki shi kuma zai baki.
Haka ne.
To za ki ga akwai wanda yake shi kilishi yake yi. To akwai naman da za a yi kilishin da shi.
Daban.
Wukan ma akwai ta yin kilishi. Kamar mai tsire ne shi ma. Akwai naman da ya fi mai auki, da ya fi so ya yi shi. To za ki ga wuƙar fawa daban, wuƙar ɗan aikin kwata daban, sannan wuƙan da ake lelayen kilishi daban, wuƙan da ake yin yanzu za ki ga cewa kamar mai tsire ne. Akwai ƙashiya, yar gindi kenan, akwai ratsi wanda ake sa a tsakiya, sannan akwai yar kai. To masu tsire ne duka za ki ga su ma suke da wannan ilimin na yin hakan a wannan fanni. To shi yasa akwai department da yawa a jikin saniya, wanda duk wanda kika gani a nan yanzu yana nan kan harkar wannan fannin.
Fanninsa.
Kin ga kama aikin kwata, ka kamo ka gama aiki, akwai mai wanke kayan ciki. Shi zai wanke hanji ne da tumbi. Akwai wanda yake za su babbake kai da ƙafafuwa. Akwai masu fiɗan kan da ƙafafuwan sara. Akwai masu siyan ƙirgi, fata kenan. Haka kowa da kika gani, akwai masu siyan manyan funci, akwai masu siyan ƙananan funci. Akwai wanda su maƙogoro kawai ke kawo su siya, wasu abodi.
Da shike kowa da ra'ayin shi, Kowa kuma da
Da yake kowa da shi. Kuma wanda zaki ga masu son abodi nan ko farfesu, irin wanda yake zaki ga suna irin farfesu ɗin nan na irin kaman a hotel haka.
Eh, haka ne. To masha Allah, mun gode. Yanzu ranka shi daɗe, idan muka yi la'akari da irin yanayi da ake ciki yanzu na sauyin rayuwa, rigingimu ya yi yawa, 'yan nan ba sa barin 'yan nan su tsallaka nan, 'yan nan ba sa barin 'yan nan su tsallaka nan. Yanzu yaya alaƙa take tsakaninku da makiyaya, ma'ana waɗanda kuke zuwa ku samo dabbobin a wurinsu? Har izuwa yanzu ku kuke kai kanku ku samo dabbobin, ko kuma a'a su suke biyo ku da shi, ko kuma a'a dama kuna da tanadaddun dabbobinku da suke nan ajiye kuke amfani da su?
To, alhamdulillah, wato yaro mai shekaru irin nawa zai iya gaya miki ana zuwa riga da. Amma idan kika yi ƙasa, kin ga duk rigar duniya tana da mahaucin da yake zuwa.
Ko a je gidan ko su kawo kasuwan da take ci na yankin garinsu a ranan. To kafin irin wannan rigingimu ma, mu dai garin Kaduna ba ƙauyuka ba, tsakani da Allah aƙalla mun fi shekara 20 yanzu da irin rashin zuwa rigage. Aƙalla in ban miki ma kamar shekara 25. Zai wuya ki ji an ce akwai rigar wane yau za a je ko kuma an je, a'a, gwara in gidan gona a ɗan shekarun ana zuwa. To daga baya a irin wannan lokuta sai ya kasance kafin ma wannan lokacin, ita saniyar riga daman ba tana son ka zo ka ajiye ta ba ne, don ka ajiye ta za ta faɗa. Don ita a sake take, tana son kuma ta je ta yawo, ta ci abinci, ta sha ruwa, ta kwanta. To saniya ko daman ba ɗaya ko biyu za a so a riga ba, to idan ta zo wanda ba yanka za a yi ba, za su rame ne. To shi yasa mu dai ya kasance akasari kasuwanni daga jihar Katsina, jihar Kano, ma'ana Katsina akwai Batsari, akwai Sheme, akwai Caranci, ga nan akwai Ajiwa, za ki dinga gani haka. Kaman Katsina, kaman Kano akwai Wudil, akwai irin kaman Ɗanbatta, ya ƙara gaba su Mai Gatari, za ki ga in kika can gaba Yobe, za ki ga ana zuwa garin Alƙali. Daga nan har ya kasance garuruwan da suke nan gefen har zuwa Gaidan. Muna tafiya mu je mu siyo dabbobi, a je a dawo a irin wannan tsakanin. Kuma tun kafin yanzu akasarin shanun kasuwa kawai ake zuwa a je a siyo su.
Masha Allah.
Eh.
Wato ma'ana na fahimci dai duk da yanayin yadda rayuwa yake ciki a yanzu, har yanzu kuna da ƙarfin halin, ko kuma in ce kuna fita ku je ku siyo dabbobi a waje.
Eh, a kasuwa, kasuwa daban. Kin ga nan ai gidan gwamnati ne. Gwamnati ce ta gina nan don mahauta. To duk wanda zai zo siyan nama idan ya zo nan, ai ya zo abatuwa ne, babbar abatuwan jihar Kaduna. Ko ba haka ba? To kin ga kaman a Carancin nan za ki gani akwai sarkin zangon gurin, sarkin shanu, don su sarkin shanu suke ciya kamar a jihar Katsina. Kin gane? To za ki ga cewa akwai dillalai wanda shi ya san da su, an ba su license na dillanci, an yanka musu guri. To duk bakin da za su kawo saniya, kowa yana da bakin shi wanda zai kawo mai dabba. To kai kuma da za ka je siya, akwai alaƙa kai ma take sa ku yi sabo da dillali, wanda yake idan ka je yau za ka iya ganin dabba a gurin shi ma ka siya. In ma baka samu ba kuma ka kewaya ko ina ta ma ka siya. Wannan kasuwa ne. Amma akwai ƙauyuka har yanzu wanda suna mu'amala da su da rigage na yankinsu. To amma duk kasuwa da ake gani da yardar gwamnati ta gina gurin a yi kasuwancin dabbobi a gurin. Eh.
To masha Allah. So ranka shi daɗe, za mu so mu san sanadin hawanka, ko kuma in ce zamanka a wannan kujeran a matsayinka na Sarkin Fawa, wato ma'ana haye ce ka yi ko kuma gado ce ko kuma cancanta ce ta sa kake a wannan kujeran da kake a yanzu, matsayinka na Sarkin Fawa?
To da farko, na gaji Sarkin Fawa Isiyaku. Shi ya haifi Sarkin Fawa Sabo. Sarkin Fawa Sabo shi ne ya haife ni. Ba haye na yi ba, na gaji rawanin sarautar fawa da nisa. Wanda yake akwai babban wanmu, za ji ana ce mai S Power, saboda tun daman shi ne sunan kakanmu wanda ya haifi uban da ya haife mu. Kuma ni na zo na yi sana'a, kuma Allah ne ya cancantar da ni, don Allah ne ya zaɓe ni.
Alhamdulillah.
Ba ni kaɗai ba ne Wanda mahaifinmu ya haifa. Ni ne na biyar a cikin 'ya'yan da mahaifinmu ya haifa. Akwai maza uku, akwai mace ɗaya. Akwai shi Isiyaku Sabo Sarkin Fawa, S Power kenan, shi yana nan a raye. Akwai Salu, ya rasu. Akwai Maimuna, ta rasu. Akwai Ado Sabo Sarkin Fawa, yana raye, ya yi kansila a lokacin nan shi ma a nan. Shi ma wancan ya yi kansila tun Kaduna na Kaduna, aka raba South da North, ya yi kansila har ya speaker, shine farkon speaker a Kaduna South Local Government. Sai kuma ni Suleiman Sabo Sarkin Fawa. Yau to Allah ya san da su, Allah ya san da ni, kuma Allah ya zaɓe ni a matsayin haka. Wanda yake mahaifinmu yana raye, mutane sun mai magana zai ce shi yana da shekara 4 mahaifin shi ya rasu. A rayuwa gwara mu mun rayu da shi, kuma duk wanda Allah zai ba ya riga ya ba shi.
Haka ne.
To wannan muna ma Allah godiya a haka, kuma muna roƙon Allah da ya zama da ni haka. Fata na kullum Allah ya sa in zama rahama ne cikin bayan Allah da sauran al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙon Allah kai ya sa na zama fitina cikin bayin shi da sauran al'umma Annabi. Kullum muna roƙon Allah da ya mana haka ya sa ya zama rahama ne a cikin bayin shi. Kaɗan kenan a ciki. Kuma ni kaina a yanzu akwai ‘ya'yana da ‘ya'yan ‘yan uwan nan nawa wanda yake a haka suna nan suna fawon nan kuma suna karatu a haka. Dan yanzu akwai yaro na na biyu yana nan yana Cooperative College, yana 200 level ɗin shi, amma yana fawon yanzu haka, yana nan da ake kiran shi Sa'idu. Eh, to haka za ki gani muna sana'an kuma ana ƙoƙarin gadirin ɗin za a yi karatun. Ba a sani ba a hanyar sana'an da aka gada ita ce abincin yake nan, alhamdulillah.
Haka ne.
A hanyar haka yanzu haka akwai, ina da ɗa wanda yake zai iya zama abin mamaki, wanda ya haifi uwan shi Sarkin Fawa ne, wanda ya haifi uban shi Sarkin Fawa ne, amma kuma yana nan dakto ne yanzu. Ba kuma in kika gan shi a nan ya zo mana ne.
Allah sarki.
To haka al'amari yake.
Allah sarki.
To amma magana na gaskiya, na yi gadon sarauta wanda yake mai tsawo ne.
Gaskiya kam.
Eh.
To Allah ya taimaka, Allah ya taya riko, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin. Amin.
To jama'a, laifin daɗi ƙarewa. A biyo mu a mako na gaba domin jin ci gaban wannan shiri. A madadin shugaban wannan gida na Tilawa TV, wato Malam Shu'aibu Ibrahim Akarami, tare da abokin aiki na mai riƙa kamara Husaini Ismail, da ni wanda na shirya kuma na gabatar, Jamilatu Musa, nake cewa mu haɗu a wani mako.